Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin Rabin Ilimi. Shirin Rabin Ilimi shirin da kuke aiko da saƙon tambayoyinku dangane da abin da ya shafi rayuwarku, musamman ma akan addinin Musulunci. Kuma za ku aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ni ce wacce zan jagoranci shirin a wannan lokaci. A yau ma muna tare da Malam Hamza bin Ishaq da Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Assalamu alaikum Malam, daga ƙasar Libya. Malam, ina neman addu'a. Dukkan abin da aka faɗa min bana fahimta kuma tun ina yaro. Don Allah Malam, ina neman addu'a.
To alhamdulillahi, ka ci gaba da ƙoƙari da kuma bibiya, ka rinka yin addu'a da Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazana idha shi'ta sahala. Da aka kai ƙoƙari ka riƙe wannan addu'a, ka rinka karantawa lokacin duk da zaka gudanar da neman ilimi ko wani abu. Idan Allah ya yarda, Allah zai sauƙaƙe maka neman ilimi. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazana idza shi'ita sahala. To wannan in kana insha Allahu zaka samu sauƙin abubuwa kuma zaka ringa riƙewa cikin yarda Allah. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum Malam. Idan na cire mudannabi 60 zan iya ba da shi ga mutum ɗaya?
To wannan kamar yana so ya magana ne akan abin da ya shafi wato ciyarwa. Mudannabi guda 60 ba za ka baiwa mutum ɗaya ba. Abinda za ka ba, tunda Allah yana ci au id'amu 60 miskinan, ko ciyar da miskini guda 60. Ko da haka lalle mutum 60 ɗin da shi ne za ka ɗauka ka bayar. A ba wannan, a ba wannan, a ba wannan, mutum 60 ai ba wahala ba ne ba. Da haka idan aka haɗa shi kowanne sai a ware shi guda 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 guda. Misali kamar da ake samu leda a saka a ɗaɗɗaure a baiwa mutane. A je bakin titi, duk wanda zai wuce a ɗauka a bashi, duk wanda zai wuce a ɗauka a bashi. Ko a tattaro maka almajirai guda 60 za ka samu, duk kowa sai a bashi, ka tabbatar an baiwa mutum 60, kuma wani kar a bayi guda biyu ko wani abin da ya kama da haka. Haka wannan shine abin da ya kamata ka yi dangane da abin da ya shafi wannan. Amma wasu malamai za su iya gaya maka cewa babu wani abu, domin Manzala sallallahu alaihi wasallama mutumin da kafara ta same ta ciyarwa, wato ya zo ya samu Manzala sallallahu alaihi wasallama bayan ya gaya masa halin da ya samu kansa a ciki. Manzala ya ce je yanta baiwa. Ya ce ba shi da baiwa, ba shi da kuɗi da zai iya yanta baiwa. Ya ce to ya je ya azumi guda 60. Ya ce kai, azumi guda 60 ai guda ɗaya ne ma, na rana ɗaya ne ma ya jefa shi cikin halin da ya samu kansa, ya kasa haƙuri har sai da ya tsallake ya zake wa matarsa da rana a cikin watan azumi. Ya ce to za abin da zai kawai je ya ciyar, wato ya ciyar da mutum 60. Ya ce to ai ba shi da abin da zai ciyar. Maza Allah ya dole ya bashi. Ana zaune kuma cikin ikon Allah, Allah ya kawo, wato aka kawo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dabino ƙwarya guda. Manzo Allah ya ce to ina wani ɗauki ka je ka ciyar da mutum 60. Ya ce a garin Madinan nan fa duka tsakanin duwatsun nan guda biyu na Madina babu gidan da ya fi nawa talauci. Manzo Allah ya dariya ya ce shike da je ka ci da gidanka. To kaga yanzu a nan gashi na ya ɗauka, ba a gaya masa gidan ba a ce sun kai 60 ba. Saboda haka babu laifi idan ya ka ciyar da wasu, amma dai kawai ka kira mutum ɗaya ka ce in gwana baka shikenan ba wahala an gama matsala. To wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Amma dai a ɗauka ɗin a je a ciyar da wasu, musamman ya zama ba su kai 60 ɗin ba dai, akwai buƙatar a ciyar da wasu da dan a ciyar dan kar a addala ita sunnar ya zama an kashe ta kuma ya zama babu wannan ka'idar. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum Malam. Tambaya ta ita ce, mutum ne ya yi azumi kafin a sha ruwa, kar ya yi alwala sai ya sha ruwa.
To wasu ne suke faɗar haka cewa mutumin da ya yi azumi wato ba zai sha ruwa ba sai ya yi arwalla. Ba shi da alaƙa, arwalla ba ta da alaƙa da shan ruwa. In ka kai azumi magariba ta yi, magariba ta yi. Idan akwai ruwan arwalla za ka yi arwalla, ka tsaya a masallaci kana jiran kiran sallah. An kira sallah a sha ruwa, A yi sallah. Lokacin kiran sallah ya yi ba a kira sallah ba, lokacin shan ruwa ya yi ba a kira sallah ba, a sha ruwa. A masallaci kake, lokacin faɗuwar rana ya yi, a sha ruwa. Da arwala, in faɗuwar rana ta yi, a sha ruwa. Da haka ba su da alaƙa da arwala. Arwala ba ta cikin ƙa'idoji na shan ruwa ko rashin shan ruwa. Allah ya taimake mu. Na'am.
Assalamu alaikum malam, wanda ya taɓa jikin mace har ya sumbace ta, menene hukuncinsa?
To a ya danganta mace wace iri, mace taka ko ba taka ba. Idan ba taka ba kayi haramu, abin da kai yanzu sunansa haram. Kuma idan an kai ka ƙara ko ka kai kanka gaban mai shari'a ka ce ga abin da ka yi, to mai shari'a ruwansa ne yanzu ya ma ta'aziri, zai maka hukunci, domin abin da ka kai bai kai ga zina ba. Ko ita ta kai ka ƙara ta faɗa kuma ka tabbatar wa kanka ka aikata haka, ko iyayenta su kai ƙara ka faɗa kuma ka tabbatar da haka, to wannan babu wani abu. Saboda haka mai shari'a shine zai ma ta'aziri, za a yi maka wato jan kunne. In mai shari'a ya ga dama ya ma bulala 20 ko bulala 10 ko bulala 5 ko bulala nawa ya ga dama ya yi maka ta ta'aziri, saboda abin da kai ba daidai ba ne, don gobe kar ka sake yi. To shine abin da zai maka akan wannan. Saboda haka yana da alaka da ijtihadi na alkali a nan gurin. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin Rabin Ilimi daga Matashiya TV, kuma za ku aiko da saƙon tambayoyinku akan namba 08096399266.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe.
Waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin.
Wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano.
Assalamu alaikum malam, barka da warhaka. Malam, ina sana'ar sayar da magungunan bature a kudu, amma ina saida miyagun ƙwayoyi. Hakan ya halatta ko bai halatta ba? Kuma da kuɗin na yi aure na sai gida. Don Allah malam, ina so a yi min ƙarin bayani. Kuma malam, maƙwabcina yana sana'ar siyar da giya, ya halatta mu gaisa da shi?
To ai sana'a ku ɗaya ce, da kai da mai sayar da giya ba ku da bambanci, domin duka kayan maye ne. Kuma misali da kanka ka ce fa miyagun ƙwayoyi, kalmar siffarsu da ka faɗa ta siffarsu ya nuna ba abu ne mai kyau ba. Ka yi aure, ka ci abinci, ka yi gida, wannan an gama, ka rufe iya nan gurin wannan, kar a sake waiwayawa baya. Amma ka daina yi, ka tsaya iya halattattun ƙwayoyi wanda suke na halal, ka nemi halal ɗinka ka zauna ka rayu. Ba za ka saki matarka ba, ba za ka rabu da gidanka ba, abincin da ka ci ba za a haramta maka shi ba, domin kayi ne lokacin baka da tabbacin cewa haram ne. To amma yanzu ana tabbatar maka da cewa sai da miyagun ƙwayoyi, duk ƙwayar da za a sha hankali ya fita, ko ta haukata mutum, ko ta ƙara wa mutum wani kuzari Da zai rinka jin cewa shi ya fi kowa, ko zai iya tafiyar ƙasa ko wajen wani aiki ko sambatu ko kiɗa, haka kawai riƙa ji ana mar kiɗa ya kama rawa shi kaɗai. Duka wannan miyagun ƙwayoyi abubuwa ne da suke na maye, da su da maye ɗin duk da giya duk ɗaya ne, ba su da bambanci. Wannan kenan. Na biyu, ko da ba ka sai da miyagun ƙwayoyi, ko kai ne limamin garinku ko unguwarku, kuma akwai wani ɗan giya a unguwar taku, ba wanda zai hana ka ka gaisa da ɗan giya. Ba shi da wani aibu gaisawa tsakanin wanda yake shan giya da wanda baya shan giya, babu wani laifi. Sai dai in ruwan giyan ne a hannunsa gashi kana gani, kana kyamar ka taɓa ruwan giyan, sai ka ce a'a, kai ba za ka gaisa da shi ba saboda ruwan giyar da yake hannunsa. Amma idan hannunsa a wanke yake, za ka gaisa da shi. Wannan yana da matuƙar wato haɗari sosai. Da yawa wasu mutane ana nesanta su daga al'umma sakamakon sun waye gari suna aikata wasu laifuffuka, sai ana ƙyamarsu, ƙyamar da ta kai ta kawo sun yi nesa da al'umma sosai, sun faɗa ma cikin wato wani garari. Idan mutum yana shan kayan maye baya nuna ba za a gaisa da shi ba ko ba za a yi mu'amala da shi ba. Za a gaisa da shi, za a yi mu'amala da shi. Wannan ce ma za ta baka dama ta kai masa nasiha, ka nuna masa cewa wannan abin da kake wane ba daidai ba ne, tunda manzo Allah ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. To kagan kana da dama da hannu sai kai mar bayani. In ka ga dama ba za ka iya ba, sai kai masa bayani da baki cewa wani abin nan ba kyau, Allah ya kaza kaza, Allah ya ce, manzo Allah ya ce, ka nuna masa abin nan din. To kaga har ka samu ta yadda za ka yi masa da'awa ta yadda zai gane wannan abu. Saboda ka gaisa da ɗan giya ba ta da wani laifi, mutukar ba giya zai shafa ma ba. Kuma ko da giya ya shafa ma, kawai wanke hannunka za ka yi, ba najasa ba ce ba a magana wadda take mafi rinjaye. Da wasu malamai suna cewa najasa ce sakamakon haramun ci, amma ba najasa ba ce ba. Ba a buƙatar wankewa don ta taɓa ka. Wannan ganin dama ka ne, in ka wanke shi kenan, baka wanke ba, ba wanda zai ce sallar ka bata yi ba, don ba shi da nassi da zai tabbatar da sallar ka bata yi ba. Saboda haka babu wani abu akan wannan insha Allah. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, mutum ne janaba ta same shi ya fitar da maziyyi, sai ya wanke kayan da yake jikinsa?
To wannan shine dai abin da ya fi kamata. Idan mazi ya taɓa wajen ka wanke shi ne abin da ya kamata. Daga wato maganganun da malamai suka yi, za ka yi ɗahara kuma ka wanke, ya fi kwantar da hankali akan wannan. Idan ka yi haka, alhamdulillahi, babu wani abin nan da zai cutar da kai insha Allah. Allah ya taimake mu.
Assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce mutum zai iya auren 'yar mijin yayarsa?
To yar mijin yaya, to kaga sai an ɗan tsaya an kalla. Na farko dai mijin yayarsa, to yatta ko yassa, yar mijin yassa yayarsa.
'Yarsa, 'yar mijin Eh.
To ai kaga na ganin kamar ba su da alaƙa da ta inda za a ce haramun ne, domin shi ya auri yayarka, kai kuma ka auri yassa. To ina ganin babu wata alaƙa da suka zama wasu 'ya'ya a ciki. Kuma ina ganin kamar zai ɗan iya yiwuwa ma kuwa. To in zai yiwu ma dai babu wanga, ban fahimci ta inda ya zama haramun ba. Babu wani laifi insha Allah. Allah ya taimake mu.
Masu kallon mu duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin Rabin Ilimi na wannan rana. Kuma za ku iya aiko mana saƙon tambaya akan namba 08096399266. A wannan rana ma mun kasance da Malam Hamza bin Isa Tudun Murtala, limamin masallacin Juma'a ɗan Tamashi da ke cikin ƙwaryar birnin Kano. Malam, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
A madadin shugaban Matashiya TV Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku Ahmad Murtala Ibrahim, Amina Tahir Muhammad, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa Allah ya ba mu alkhairi.